Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Auren Dole na marubuciya Mufida Ma'azu, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Raliya ce ta shigo ba ko sallama, Sumayya na bayanta. Da sauri suka juya, shi kuma tashi ya yi gyara rigar shi. Ya kalle ta ya ce, ki shirya za mu haɗu anjima, za ki gane kuranki. Ita dai bata ce komai ba ta duro daga kan gadon. Fita ya yi daga ɗakin. Yana isa falo su kuma suna zama, wuce su yi ko ƙala bai ce musu ba. Huda ce ita ma ta tashi ta fito. Kallon su kawai take yi tana zaune tana hawaye. Sumayya ce ta ce, sannu ya jiki? Raliya ko kallon su bata yi ba sai wani tsaki take yi. Sumayya da Jidda suka zauna kusa da Huda. Sumayya ta ce, magana nake yi amarya, ya jiki? Huda ta yi banza da ita kamar bata ji ba, ta ƙara matsawa kusa da ita. Ta ce, ya jiki fa na ce. Tsaki Huda ta ce, da Allah malama ki ƙyale ni, an gaya miki ciwo nake yi? Jidda ta ce, ƙyale ta Huda, neman magana take. Raliya ce ta yi tsaki ta ce, aikin banza munafukai kawai. Wallahi sai kin bar gidan nan, ni ce na dace da yaya ba ke ba, 'yar ƙauye kawai. Huda za ta yi magana Sumayya suka hana ta. Tashi suka yi suka koma can ɗaya falon suka bar ta a nan tana ta zage-zage a falo. A falon ne Huda take ba su labarin abin da ya faru tsakaninta da Dalhat. Sumayya ta ce, da zan baki shawara ki ji da sai in ce ki yi haƙuri da ƙaddarar ki rungumi mijinki. Kin ga wata so take ta ƙwace ki. Ke kuma kina ƙi. Faɗa masa irin wannan maganganun da kike yi ba shi ya kamata ba. Jidda ta ce, yauwa Sumayya, faɗa mata ƙila ke za ta ji naki. Huda ta goge ƙwallon da ta zubo mata ta ce, shi ma fa ba so na yake ba, ni dai mafita kawai nake nema yanzu. Sumayya ta ce, ba ki da wata mafita illa kawai ki yi haƙuri. Idan kuma kin ƙi, ke za ki sha wuya wallahi. Huda ta ce, Jidda ki taimaka min. Jidda ta buɗe ido ta ce, rufa min asiri, ki yi haƙuri kawai, in ba so kike yi yaya kakkarya ni ba. Ɓangaren Dalhatu ko yana fita ɓangaren Abu ya tafi, a falo ya tarar da shi yana zaune yana karyawa. Cikin ladabi ya gaishe shi, Abu ya amsa cikin sakin fuska. Dalhatu ya ce, Abu, na kawo ƙarar Jidda ne saboda kada in ɗauki hukunci a hannuna. Ka ce na yi ba daidai ba. Abu ya ce, haka ne, me kuma autar tawa ta yi? Dalhatu ya zayyane masa duk abin da ya faru. Ran Abu ya ɓaci matuƙa ya ce, ka yi haƙuri Dalhatu, insha Allahu zan ɗauki mataki. Dalhatu ya godiya ya tashi ya tafi. Gidan su Huda kuwa Hajiya ce ta hana a shiga wurin Huda, wai sai dai in za su tafi sai su shiga su yi mata sallama. Anti Binta ce ta ce ita dai sai ta shiga ta duba lafiyar 'yarta. Suna zaune a falo Huda sai kuka take. Sun sa ta a tsakiya sun rasa yadda za su yi da ita, sai ga Anti Binta ta shigo. Ta ce, lafiya take kuka ko kuma kun tasa ta a gaba kamar masu zaman makoki? Jidda ta ce, Anti wallahi tun ɗazu muke lallashinta amma ta ƙi yin shiru. Huda ta tashi da gudu ta rungume Anti Binta tana kuka ta ce, Anti dan Allah ki tafi da ni. Wallahi ya Dalhatu kashe ni zai yi, ya ce baya so na. Anti Binta ta ce, ki natsu Huda, Dalhatu yana son ki, kin ji, ki yi haƙuri. Nan dai ta yi ta lallashinta har ta yi shiru. Huda ta ce, Anti Binta mu je ɗaki ki ji wata magana. Suka shiga ɗaki suka zauna suka tarar da Raliya a zaune a ɗakin. Zaune suka yi a bakin gado suka tarar da Raliya ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana chatting abinta hankalinta kwance kamar tana ɗakinta. Jin ƙarar buɗe ƙofa ya sa ta ɗago da kanta. Huda ta kalle ta watsar ta ce, malama sai ki tafi ki ba mu wuri, za mu yi magana ni da uwata tunda dai ba ɗakin ki ba ne. Raliya ta ce, idan ba a fita ba fa? Anti Binta ta ce, yi haƙuri baiwa Allah. Raliya ta ce, ina ruwanki? Haushi ya kama Huda, da ƙarfi ta fige hannun Raliya ta ingiza ta waje ta rufe ƙofar da ki. Anti Binta ta ce, Huda sai ki yi haƙuri fa. Ba kowane abu ba ne za ki riƙa kulawa. Huda ta ce, Anti kin ga wannan yarinya ba ta da mutunci, ba ta ganin kowa da gashi, wai ita dole son yaya Dalhatu take yi. Ni wallahi da ma ita aka aura mishi. Anti Binta ta ce, lalle ba ki da hankali. Wace magana za ki faɗa min? Tafiya za mu yi Huda idanunta suka cika da ƙwalla. Ta ce, Anti dan Allah ki gudu da ni, wallahi ya Dalhatu mugu ne. Ban san wani abu kuma zai mun ba idan ya dawo. Anti ta tausasa murya ta ce, Huda ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki kin ji? Ki yi masa biyayya, kin san dai iyayenki ba za su cutar da ke ba.
Ki yi haƙuri ki ci gaba da addu'a kuma ki yi taka tsantsan da yarinyar nan. Dan na kula ba ta da tarbiyya, za ta iya yin komai akan mijinki. Don haka ki dage da addu'a, mu ma iyayenki za mu taya ki. Huda cikin sanyin murya ta ce, to anti, na gode. Tashi ce ta buɗe ƙofar, bata ga kowa a falon ba. Suka yi sallama da anti har gate ta rako ta tana kuka, tana ganin gidansu kamar ta shiga amma ba dama. Tana kuka suka rabu da anti. Ɓangarenta ta koma ita kaɗai ta zabga tagumi tana tunanin irin rayuwar da za ta yi a gidan. Raliya tana fitowa su Sumayya ba wanda ya ko kalle ta. Cikin jin kunya ta tashi ta bar ɗakin. Bata daɗe da fita ba Sumayya ta ce su zo su raka ta ta haɗa kayanta, an jima za su tafi. Huda na zaune shiru ita kaɗai a ɗaki, wurin ƙarfe 4 ta jiyo muryar 'yan uwan mamanta. Har da su Sumayya sun zo yi mata sallama za su tafi. Nasiha suka daɗe mata sannan suka wuce. Rungume juna suka yi da Sumayya suna kuka, da ƙyar suka rabu. Jidda ta raka su har mota sannan ta dawo. Ɓangaren Huda ta dawo gidan duk an warwatse, saura Raliya da ta ƙi tafiya wai sai ta ƙara sati ɗaya. Huda ta ce, Jidda, gobe za ki je school ne? Jidda ta ce, i, za ni insha Allah. Huda ta ce, ni ma ina so in je, idan kin shirya ki biyo min. Jidda ta ce, ni dai ba ruwana, ki yi haƙuri a ɗan kwana biyu, kin san ya Dalhat ba zai bari ba. Idan an kwana biyu sai ki yi wa Ummi magana. Huda ta ce shi kenan, ba komai. Suna zaune suna hira har magariba Jidda ta yi sallah. Aka kawo abinci suka ci, suka ajiye wa Dalhat nashi, sai da Isha ta yi sannan ta yi mata sai da safe ta tafi. Tashi ta ta shiga wanka, ta yi wanka ta gyara kanta ta sauya kaya ta fesa turare. Kayan bacci ta sa mai kauri ta yi kwanciyarta. Bai shigo ba sai wurin ƙarfe 9 ya shigo, ya ji gidan ya yi shiru kamar ba kowa. Ɗakinsa ya wuce ya wanka ya sa kayan bacci sannan ya wuce ɗakin Huda. Ya murɗa ya ji ɗakin a rufe. Ɗakinsa ya koma ya ɗauko extra key. Ya buɗe, kallon ta yayin da take baccinta cikin nutsuwa sai ta burge shi. Gefen gadon ya ɗan bubbuga, a hankali ta fara buɗe idonta. Ganin ta buɗe ido ya sa ya ɗaure fuska ya kamar bai taɓa dariya ba. Tashi ta zaune idonta ya ciko da ƙwalla. Kallon ta yayi ya watsar sannan ya ce, ke ina abinci na? A hankali ta ce yana dining. Tsawa ya daka mata ya ce, a nan zan ci, ki je ki kawo min, ina jiran ki, saura ki daɗe. Ba musu ta miƙe ta fita tana share ƙwallar da ta zubo mata. Bata daɗe da fita ba ta dawo da tire a hannunta ta ajiye a gaban shi. Komawa ta ta ɗauko lemo da kwaf shi ma ta ajiye a gaban shi. Ta koma za ta zauna ya ce, waye zai haɗa min abincin? A ta duƙa a gaban abincin. Sai da ya ji ƙamshin turarenta lumshe ido ya yi. Shi dai ƙamshin turaren yana yi mishi daɗi. Tuwon shinkafa ne miyar agushi ta zuba mishi ta tsiyaya mishi lemo. A zuciyarsa addu'a yake Allah ya sa ta yi zamanta kada ta tashi saboda bai gaji da jin ƙamshin ba. Tana gama zuba masa kuwa ta miƙe ta koma gado ta yi kwanciyarta ta ɗauki wayarta a gefen gado ta hau online. Jidda ta gani. Jidda ta ce, amarya kin sha kamshi, ina angon naki ya barki kina chatting? Huda ta ce gashi nan abinci yake ci. Jidda ta ce to don Allah ki ajiye wayar ki kular min da yayana. Huda ta ce goya shi kike so in yi ko menene? Jidda ta ce rufa mana asiri, ni ban ce ba. Abin da Huda bata sani ba shine Dalhat yana tsaye a kanta yana kallon ta yana ta danna waya. Tana ta danna waya tana murmushi. Ji kawai ta yi an fizge wayar, bata yi wani yunƙuri ba saboda ta san Dalhat ne. Ya ce ke da wa kike chatting kike wani murmushi? Dukar da kanta ƙasa ta bata ce komai ba. Duba wayar yayi ya ga sweet sister. Buɗewa yayi ya karanta chatting ɗin da suka yi. Murmushi ya yi a zuciyarsa. A fili kuwa ɗaure fuska yayi ya ce ki kwashe tire ɗin nan ki kai kicin. Ki dawo za mu yi magana. Minti 5 na baki, idan kuma kika ƙara ko da saƙon ɗaya ne ni da ke ne a cikin gidan nan. Kwashe komai tai ta gyara wurin tsaf, yana kallon ta yana kallon agogo. Minti 5 daidai ta gama ta dawo ta zauna. Har yanzu fuskarsa a ɗaure take ya ce ki je ki yi alwala ki zo mu yi sallah. Tana zaune ko motsawa bata yi ba balle ta yi yunƙurin tashi. Tsawa ya daka mata har sai da ta ji 'ya'yan hanjinta sun kaɗa. Ya ce baki ji abin da na ce ba ne? Duk ta duburburce cikin rawar murya ta ce ba na sallah. Kusa da ita ya matso ya ce ƙarya kike yi, wannan shine dabarar da kuka shirya kenan. Za ki tashi ko sai na ɓaɓɓalla ki?
Hawaye ke zubo mata kamar an buɗe famfo ta ce, Allah ya ba ƙarya nake ba, da gaske nake. Girgiza kai yayi ya ce, na ji, kwana nawa kike yi? Kanta a ƙasa ta ce 5. To yaushe kika fara? Ta ce jiya. Ya ce shi kenan. Ba damuwa, amma duk da haka sai na nuna miki ni ba yaro ba ne. Huda ta ce don Allah ka yi haƙuri, wallahi wasa nake maka. Dalal ya ce ni abokin wasanki ne? Ni abokin wasanki ne dama, oya taso ki zo nan. Yi ta kamar bata ji ba. Tashi ya ce tunda ba za ki zo ba ni sai in zo, kuma zuwa na wani ƙarin hukuncin ne a wurinki. Miƙewa tsaye dai ta fara ja da baya yana binta har ta kai bango. Tsuguna ta ta fashe da kuka, ɗaukar ta ya ya kai ta gadon. Nan ya ringa romancing ɗinta na hauka tun tana kokawa har ta gaji ta ƙyale shi. Sai hawaye take yi wani na bin wani. Bai bari ta huta ba har asuba, sannan ya tashi ya yi wanka ya tafi masallaci ya bar ta a kwance, da ƙyar ta iya tashi duk jikinta ya yi tsami. Toilet ta shiga, dama yau za ta gama amma ta yi mishi ƙarya ne. Wanka ta yi sannan ta yi alwala ta fito ta zauna gaban madubi ta goge kanta da ƙaramin tawel sannan ta ɗan shafa mai. Hoda kaɗan ta shafa a fuskarta sai humra da ta goga. Wani gown ta ɗauko red mai ratsin baƙi ta saka. Kayan sun yi mata kyau sosai. Duk da ba wata kwalliya ta ba sai da ta yi sallah sannan ta gyara ɗakin tsaf sannan ta kunna turaren wuta. Ɗakin ya ɗauki ƙamshi, da ƙyar ta fito falo duk ta gaji. Ɗakin Dalhat ta shiga ta wanke toilet sannan ta gyara ɗakin. Ta gyara ko'ina na gidan. Gidan ya ɗauki ƙamshi. Ɗaki ta koma ta kwanta, nan da nan bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Shi ko Dalhat tun da ya tafi masallaci bai dawo ba sai ƙarfe 7. Ko da ya dawo side ɗinsu ya tafi, a kicin ya samu Ummi, gaishe ta yayi ta amsa cikin kulawa. Tambayarsa ta yi ya Huda ta kwana lafiya ƙalau ya ce mata. Ummi, ina Jidda, me take yi har yanzu bata tashi ba? Ta bar ki ke kaɗai a kicin. Ummi ta ce suna can ɗaki ita da Raliya, bata daɗe da komawa ba, za ta fara shirin school, ka san yau Monday. Bai ce komai ba ya koma falo ya zauna ya ce Ummi, wai me Raliya take yi bata tafi ba? Ummi ta ce ina ruwanka, ko me ta tsare maka? ‘Yata ce, don haka babu ruwanka. Dalal ya ce Allah ya baki haƙuri Ummi, ina Abu? Ta ce ban sani ba, ka tashi ka tafi can wurin matarka, ka zo nan da sassafe za ka dame mu. Dalal ya ce a korata ma ake yi? Ummi ta ce i, ai ka girma. Murmushi ya ce bari in tafi tun da korata ake yi. Tashi ta yi, Ummi ta ce ka gaisar min da ɗiyata. Murmushi ya fita bai ce komai ba. Yana zuwa ƙofar ɓangaren sa ya ji ƙamshi ya daki hancinsa. Wani irin daɗi ya ci a cikin ransa, yana shiga ya ga ko'ina tsaf sai ƙamshi ke tashi. Ɗakinsa ya shiga ya faɗa toilet ya shiga ya wanka ya yi brush. Shirya ya yi cikin white voile ya fesa turarensa mai daɗin ƙamshi. Wurin 8:30 ya fito ɗakin Huda ya shiga, a kwance ya tarar da ita tana baccinta cikin nutsuwa. Zama ya kusa da ita ya ƙura mata ido, a zuciyarsa ya ce to me ya aibin Huda? Tana da duk abin da yake buƙata a wurin mace, uwa uba ga tsafta. Saurin kawar da tunanin ya yi ganin tana motsawa. Saurin tashi ya bubbuga gefen gadon. Tashi ta zaune ta murmurza ido, a hankali ta buɗe idon ta tsaf. Ɗaure fuska ta yi a tsiwace ta ce malam lafiya? Mutum na bacci don wulaƙanci za ka tashe ni bayan kai ka hana ni baccin don zalunci. Tsayawa kawai yana kallon ta ya ce lalle yarinya baki da hankali. Har yanzu baki yi hankali ba ko? Amma nan da kwana 3 idan an ce ki ɗaga kai ki kalle ni, ko da kuɗi ba za ki iya balle har ki iya faɗa min magana irin wannan. Ina breakfast ɗina? Huda ta ce ban girka ba kuma ba zan girka ba dan ba 'yar aiki aka kawo maka ba. Ɗaure fuska ya ce kafin in dawo ki tabbatar kin gama breakfast, in ba haka ba wallahi sai ranki ya ɓaci. Fita yayi da sauri, yana fita ta ce wallahi ba zan yi ba sai dai idan ka dawo ka kashe ni. Komawa ta ta kwanta abinta. Ɓangaren su Jidda kuwa ƙarfe 9:45 ta sauko ƙasa domin karyawa, a nan ta tarar da kowa har da Raliya. Dama sun gaisa da Ummi, ta gaisar da Dadi ta ja kujera ta zauna. Nan Dadi ya mata faɗin abin da suka yi. Haƙuri ta bashi, Raliya sai hararar take yi ko kallon Jidda ba ta yi ba. 10 suke da lakca, ta makara. Sallama ta yi wa su Ummi ta ɗauki key ɗin motar ta ta tafi. Ba ta shiga ɓangaren Huda ba sai da ta dawo don ta san halin Huda, yanzu sai ta dame ta. Yanzu sai ta dama mata lissafi. Ƙarfe 10 Ɗala da shigo gidan ya ji shiru. Ɗakinsa ya shiga tare da ya ɗauko belt. Sannan ya tafi ɗakin Huda cikin.
Cikin ɓacin rai. Bacci ya tarar tana yi, iya ƙarfinsa ya zabga mata. A firgice ta tayi tana kuka, tambayar ta yi ina breakfast ɗin. Cikin tsiwa ta ce ban girka ba, ba kuma zan girka ba, sai dai ka kashe ni. Tashi ta a guje za ta fita, sauri ya rufe ƙofar, tsayawa ta tana kuka. Sai da Ɗala da ya dake ta san ransa sannan ya buɗe ƙofa ya tasa ta har kicin. Ya tsaya a bakin ƙofa ya ce na baki minti 15. Ta kama gas ta kunna ta ɗora ruwan zafi haɗe da kayan ƙamshi sannan ta soya masa ƙwai. Ruwan na tafasa ta juya a flas dining ta kai masa, dama jiya Jidda ta kawo biredi da daddare. Ta kai masa yana zaune. Za ta wuce ya riƙo hannunta ya ce zauna ki karya ke ma. Hawaye na bin fuskarta ta ce na ƙoshi, ko an gaya maka yunwa nake ji. Da ƙarfi ta saki hannunta ta ce malam sakar min hannu. Bel ɗinsa ya ɗauko ya ce za ki zauna ko sai na fasa miki jiki. Share hawayen da ya zubo mata ta yi ta zauna. Tea ta haɗa rabin kwaf da ƙyar ta iya shanyewa ta tayi ta shige ɗakinta ta kwanta. Ta ja bargo ta rufe, tunani take kala-kala a cikin ranta. Husna ke roƙon Hajiya don Allah ta barta ta shiga wurin Huda. Da ƙyar Hajiya ta barta amma ta ce kar ta daɗe. Ta ce to, da saurinta ta ɗauko gyalenta ta fito. Sai da ta shiga ta gaida Ummi sannan ta wuce ɓangaren Huda. Da ƙyar a falo ta tarar da Yaya Ɗalhat yana kallo, gaishe shi ta ya amsa cikin sakin fuska ya tambayi su Hajiya ta ce duk lafiya ƙalau suke. Ɗakin Huda ta shiga a kwance ta ganta. Huda na jin motsi ta yi sauri ta goge hawayen fuskarta. Husna ta ce anti lafiya na ganki haka ko baki da lafiya ne? Huda ta ce haba irin wannan tambaya sai ka ce 'yar jarida kuma sai yau kika ga damar zuwa, ga baki ga hanci. Husna ta ce don Allah ki yi haƙuri, wallahi Hajiya ce ta hana ni shigowa wai zan zo in takura miki. Yanzu ma da ƙyar ta bar ni kuma ta ce kada in daɗe. Huda ta ce lalle ai ko za ki daɗe don sai kin yi mana girki za ki tafi don ba na jin daɗi. Husna ta ce to ki kira ta ki faɗa mata kada ta yi min faɗa. Huda ta ce ba za ta yi ba. Husna ta ce to me za a dafa? Ta ce coconut rice sai kuma sakwara da miyar agushi. Amma idan kin gama sakwara ki sa a babban food flask ki bar shi a kicin ɗin. Sai kuma kunun aya don Allah ki yi mai daɗi. Komi na nan a kicin ɗin. Husna ta ce to na ga ya Ɗalhat a falo. Huda ta ce to ina ruwana? Ke dai ki je ki yi abin da na sa ki. Husna ta ce to, mayafin ta cire ta wuce kicin bata gan shi ba. Huda kuwa komawa ta ta kwanta, nan da nan bacci ya ɗauke ta. Husna ko tana kicin sai aikinta take yi. Dalhat tun da Husna ta zo ya ɗauki key ɗin motarsa ya fice. Ƙarfe 1:30 Husna ta gama komai, gidan sai ƙamshi yake yi. Ta jera komai a dining ta gyara kicin ɗin tsaf. Sannan ta dawo ta yi alwala ta tashi Huda. Huda ta ce wow har kin gama kenan. Husna ta ce i na gama har na yi alwala. Huda ta ce to na gode ni ma bari in yi alwalar. Toilet ta shiga ta yi alwala ita ma ta zo ta yi sallah. Huda ce ta ce Husna kin ci abincin ne? Ta ce a'a. Ta ce ina yaya Dalhat ɗin? Husna ta ce baya nan. Huda ta ce yauwa zubo mana abincin ki kawo mana sai mu ci tare. A nan suka ci abincin su Huda dai. Huda dai ta ƙi ta cire su hijabi saboda kada Husna ta ga shatin bulalar da aka yi mata ta yi mata tambayoyi. Ƙarfe 2:15 Dalhat ya shigo gidan, ƙamshi ne da ke hancinsa sai da ya lumshe ido saboda daɗin ƙamshin. Shi ma guri ya samu kusa da Huda ya zauna. Matsawa ta yi ya matso, da ta ga ya ƙure wurin ta miƙe za ta canza kujera. Fusgo ta yi ta faɗo jikinsa ya matse ta. Mutsu-mutsu take tana ƙoƙarin ƙwacewa ta kasa. Ƙwalla ce ta zubo mata ta ce malam ka sake ni mugu kawai. Murmushi ya ce lalle yarinya kin raina ni amma zan yi maganin rashin kunyarki. Ya ce abincin nawa fa? Huda ta turo baki ta ce ga can a dining. Ya ce ba a nan zan ci ba ki kawo min. Tashi ce ta ɗauko masa sai kallon ta yake yi duk da ta sanya hijabi duk sai ya tsargu. Sakwara ce miyar agushi ta kawo ta ajiye masa. Za ta tafi ya ce ina za ki dawo ki zauna. Ya nuna mata kusa da shi. Bayan da ta iya hakan nan ta zauna tana kumbura baki. Ya ce wannan hijab ɗin ba na menene? Malama cire shi. Banza ta da shi kamar bata ji ba. Ƙyale ta ya buɗe abincin. Wani irin ƙamshi ya ji ya lumshe ido. Ya ci abincinsa ya ƙoshi tana nan zaune ya hana ta tashi. Sai da ya gama sannan ya ce ta kwashe. Ta kwashe ta gyara wurin tsaf ta dawo ta zauna. Shiru ne ya biyo baya na 'yan mintuna. To masu saurare a nan za mu dakata. Sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.